Salamu alaikum yan uwa mata, barkanmu da sake saduwa da ku masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan kicin namu na Fa'ida ta Kowa. A yau a nau'ikan abubuwan da muke kawo muku, za mu gabatar muku da cincin ne wani nau'in na daban. Cincin mai madara tare da kwakwa. Uwar gida ta saba idan za a kwaɓa cincin za a sa bata, za a sa ƙwai, za a iya sa madarar, za a iya sa kwakwar du a ciki. To wannan babu ƙwai a cikinsa. Za a kwaɓa shi ne da ruwan madara, sannan mu kawo ruwan garin kwakwa mu zuba, amma ita ba dole ba ce, in ba kya so za ki cire. Ga siga za mu kwaɓa da mai man gyaɗa, sai baking powder, sai kuma nutmeg. To wayannan su ne kayan wannan haɗi na cincin da za mu gabatar miki. Uwar gida, idan za ki yi wannan cincin, za mu yi amfani da yanzu gwangwani 4 na fulawa. In an sa gwangwani 4 na fulawa, za ki sa rabin kofin siga. Yawwa, in uwar gida, saboda ya danganta, in kina son siga da yawa za ki iya ɗan ƙara, amma dai cincin ni a nawa ganin ka sa siga baina baina ya fi daɗi, tunda yawanci za ki ga da lemu ake sawa a ci. To sai a ɗan yi baya da sigan jikin cincin, sai mutum ya haɗa ya sha da lemu ko shayi. Kun ga dai shayi ma ba za a sha shi ba siga ba. Ba siga ba, to dole sai an sa masa sigan. To sai mu rage sigan cikin fulawar. Uwar gida za ta ɗan sa gishiri. Shi gishiri a irin wayannan abubuwan na fulawa wani sirri ne da shi, wani flavor yake bayarwa na daban. Ga siga ga gishiri, sai ki ji abin naki ya tafi. To ga nutmeg za ki ɗan saka kaɗan, ya danganta da yadda kike so. Sai baking powder, shi dai ba a so a cika shi gaskiya, nutmeg yana da ƙarfi. Ga baking powder za ki sa teaspoon ki share sai ki zuba. Ga siga rabin kofin awon, rabin kofin wannan awon da aka yi, za ki auna rabin sa shine wannan, sai ki zuba. Ko bari in auna miki dai ki gani. Bismillah. Yawwa, kin gani, sai ki zuba rabin kofi. Sai ki kawo wannan kwakwa, tunda ta gari ce. Uwar gida, idan za ki yi wannan cincin mai kwakwa, kar ki sa mai ruwa, kar ki sa mai ruwa. Dole ko yi zaki ta gida sai kin maida ita kwakumeti, kin ƙona sigan ɗin, kin ƙona ruwan jikinta. In ba haka ba, in kika kankara ta kawai kika zuba wannan ruwan, ko kin soya cincin ɗin, in ya kwana yana lalacewa. In ya kwana ɗaya biyu za ki ga ya lalace. To ki zuba duk busassun kayanki, ki juya, ki juya su, ki juya. Bayan kin juya sai ki kawo mai, sai ki zuba. Kawo wannan mai ki zuba. In kika zuba za ki juya, ki murje shi, ki haɗe shi sosai. Yawwa. Yawwa, in gani, bayan kin murje shi, kin mutsike kwakwa, nutmeg, gishiri, siga duk a cikin fulawar, sai ki kawo wannan ruwan madara sai ki zuba. Ga ruwan madararki ta ruwa. So in kika amfani da dole abinda ya kamata ki in ta gari ce ma, ta gari ma ta fi haske. Kin san ta ruwa tana da ɗan duhu, in kika ce ita zaki sa cincin ɗin kuma zai ma yi ɗan tauri. So sai ki amfani da madarar gari, sai ki zuba mata ruwa, sai ki zuba mata ruwa, sai ki ga fulawar ki kin gama haɗe ta, kin cure ta, kin ga yanda ta yi ko ba da ruwa ba, da taurinta za ki yi ta. Sai ki ɗan ajiye ta. Ita fulawa ko ba a yi amfani da yeast ba tana son hutu. Bayan kin gama cakuɗa ta, za ki ɗan rufe ta, ta ɗan haɗe jikinta, saboda kin ga siga ba syrup aka sa ba, yanzu zai ɗan fara narkewa. To sai ya narke, sai ta saki jikinta, sai a dawo sai a murza a yayyanka shi. To uwar gida, bayan fulawa ki ta gama hutawa, Sai ki ɗauko ta ki sa ta ko bayan faranti ko chopping board, sai ki amfani da shi wurin murza ta. In ta miki girma, kina ɗan iya raba, ya danganta. In kina da abin da zai ɗauke ta, za ki iya yin guda ɗaya kawai. Bayan kin gama faɗa ta, sai ki kawo wuƙa, sai ki yanka ta. Za ki yanka shi dogo-dogo, ya danganta dai da shape ɗin da kike so. Za ki iya yin mai tsayi, za ki iya yin gajere, ya danganta da shape ɗin da kike so. Ko yau in kin yi wannan, gobe ki yi wannan. Misali, kin ga kin yi haka. Kuma kina wannan aikin, dama kin sa manki a wuta ya yi zafi, kina gama yayyankawa sai ki ɗora shi kawai a cikin mai. Ga cincin ɗinmu an gama yanka shi, za a zo za a zuba shi a mai. Za ki ɗan sa mai a wuta yayi zafi, sai ki sa wutar kaɗan kaɗan yadda ciki zai soyu. Bismillah. Kun san mata, a dinga bismillah, saboda wuta da mai duk ba su da alkawari. Mu ya kamata a ce in wuta za ta yi kuna banda mata, saboda alkawari ba ranar banza da mace ba za ta taɓa wuta ba. Amma ina, in akasin ya zo sai ta ɗan ƙona ki ɗin nan. Tambarin menene, taban gidan aure. Yawwa. Uwar gida, ga cincin ɗinki ya soyu, sai ki kwashe shi, sai ki bar shi ya tsane. To uwar gida, ga shi bayan kin gama tsane shi, kin tanadi gurin zubawar ki dama, za ki juye shi a kai. To, uwar gida, ga cincin ɗinmu ya gamu. In Allah ya yarda, ina tunanin daɗin da zai yi, duk wanda ya ci sai kunnensa ya ɗan motsa. Kin ga in kin buɗa shi, kin ga yanda yayi, za ki ji shi da taushi da laushi bi iznillahi ta'ala. A ci gaba da kallon kicin ɗinmu na Fa'ida ta Kowa, a danna subscribe, a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.